Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 35. Allah ya isa tsakanina da Aina'u. Su Khalil kuma Aina'un kawai suke ji, shi ma kuma cikin karyewar harshe, sai kalmar yake yi musu kamar Aliyu. Bayan fitar Khalil daga ɗakin sai Lami ta juyo ta kalli Sara tare da faɗin, "Sara, kin san kuwa har yanzu babu wanda ya san inda Aina'u take? Yau watanni 3 kenan rabon da na saka ta a idanuwana." Da sauri Sara ta kalli Lami tare da faɗin, "Wai dama ba ku san tana gidana ba, ai tana can wajen Hajiya Maman Khalil." Da mamaki Lami ta ce, "Gidanki tun yaushe?" Sara ta ce, "Ai ta jima, za ta kai kusan watanni 3n da kwanaki. Duk da ni ma sai in haɗa sati 2 ban ganta ba." Riƙe haɓa Lami ta yi tare da faɗin, "Lallai Aina'u. Yanzu kuma ta san babanku ba lafiya amma ta kasa zuwa duba shi." Watsa hannu Sara ta yi tare da faɗin, "Oho, ta damu da shi ne? Ni wallahi Lami wani lokacin Aina'u tsoro take bani. Tana da mugun hali." Wani irin jijjiga Baba ya fara yi yana watsa hannunsa na dama alamar dai magana yake yi, amma babu mai gane abin da yake cewa, kuma Sara yake kallo yana watsa hannun. Faɗi yake Sara ta kori Aina'u a gidanta, amma kuma bata gane ba sai kukan da take yi, ganin yadda ya birkice. Fita ta yi da gudu ta yi ofis ɗin Khalil. Yana ciki yana duba wata patient ta afka tare da kamo hannunsa zuwa ɗakin baban. Allurar barci ya yi masa, nan da nan barcin ya kwashe sa. Sannan Khalil ya ce duk su fita daga ɗakin, su bar shi ya huta. Aina'u kuwa kwananta 10 a ɗakin Hajiya babu ci babu sha, sai karɓar azaba daga hannun Hale babu ƙaƙƙautawa. Dukan safe daban, na rana daban, haka na dare. Kuma har wannan lokacin Hajiya bata san da dawowarta ba. Ba ƙaramin alwashi da mugun nufi Aina'u take yi ba a zuciyarta duk lokacin da ta samu sassauci da yafiyar Hale. Wani irin tsanar Sara ta kuma ji ya ninku a zuciyarta. Watan su Sara ɗaya a asibiti aka sallame su. Idan ka ga twins ba za ka taɓa cewa bakwaini ba ne. Sun yi ƙiba abinsu, haka ma Sara ta ƙara cika ta yi kyau. Baba ma an sallame shi duk da jikin nan dai jiya yau. Sai dai Khalil ya ce zai riƙa zuwa har gida yana yi masa gashi, wanda insha Allah zai taimaka wa jikin nasa. Satin na zagayowa da sallamarsu aka yi wani gagarumin taron sunan twins, Sam'an da Sauban. Irin kyaututtukan da Sara ta samu ƙwace baki ne. A gaban idanun Aina'u aka yi komai, don ta samu sassaucin azabar. Sai jinyar jikinta da take yi yanzu, ta yi wani irin rama da baƙi. Haushi da tsanar kowa take yi a gidan. Hotunan Khalilullahi da ke wayarta kawai take kallo ta ji sanyi a zuciya. Khalil ya maida komai nasa da sunan Sam'an da Sauban. Wani irin mahaukacin soyayya yake gwada wa Sara da 'ya'yanta. Khalil ya ba wa su Na'ima miliyan 2-2 kowaccensu har da Lami. Sannan ya saya musu wani four bedroom flat a Jama'a Road tare da saka dukkaninsu a Islamiyya. Kuma alhamdulillahi duk sun fara zuwa kuma natsuwa ta soma shiga jikinsu. Hajiya damuwarta ɗaya, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Wani irin abu take ji ya tsaya mata a zuciya amma ta rasa menene wannan abun. Sai ta zauna shiru tana tunani. Duk ta bi ta rame. Ita da Yaya Abdulhakim kuma har yanzu ta kasa tambayarsa akan matarsa da kuma zaman gida da yake yi babu aiki. Aina'u kuwa ta warke garas. Sai dai tsafinta ba zai taɓa ƙara amfani ba sai nan da shekara ɗaya. Haka Hil ya faɗa mata. Baiwar Allah Sara kuwa yanzu ba ta da damuwar komai. Ta warke garas kamar ba ta taɓa ciwo ba. Tun da ta haihu ba ta ƙara ganin tsutsotsin nan ko guda ɗaya daga jikinta ba. Sannan wannan warin da mijinta yake yi mata duk babu. Wani irin soyayya suke shimfiɗawa wanda ko lokacin da take amarya ba su yi ba. Twins sun shiga wata 6 da haihuwa. Yara tubarkalla, don har tsayuwa suna yi idan suka kama abu. Kamanninsu ya ƙara fitowa sosai da Khalil ga wayo. Sun san Laure sosai don ita ce mai taya Sara raino. Amma kuma abin da ke matuƙar ba wa Sara mamaki shi ne, ko muryar Aina'u suka ji gaba ɗaya rikicewa suke yi suna kuka. Sam'an shi har wani kakkafewa yake yi. Tsaye take a tsakiyar ɗakin tana wani irin dariya mai tafe da hawaye, baƙin ciki da kuma farin ciki lokaci guda. Domin bayan tsawon shekara ɗaya har da wata 3 jiya da daddare, Hil Ofulafu ya dawo mata da makamanta. Yanzu tana iya ganin komai ta tsakiyar tafin hannunta. Sannan tana iya magana da Hil da wannan mummunar halittar duk ta tafin hannun nata. Tsafinta ya ninku yanzu ta yanda tana iya ganin mutum idan ta so har a jikin bango. Sannan ta jikin bangon za ta iya yi masa duk abin da ta ga dama. Yanzu haka ma tana kallon Sam'an da Sauban da ke tsere a falo. Famfas ne kawai a jikinsu. Tuntuni Sara ke so ta yi musu wanka amma da wannan ya yi can sai wancan ya zille ya yi can. Khalil na zaune kan kujera sai dariya yake yi mata, kuma ya ƙi tashi ya taimaka ya kamo mata su.
Shekararsu 1 da wata 3 cif, amma wayonsu ya zarce tunanin mai karatu. Ga magana a bakinsu kamar uwar aku. Idan Sarah ko Khalil suna so su tantance su, sai su kira suna, misali sai su ce "Sam'an", to Sam'an ɗin ne zai juyo, Sauban kuma harkar gabansa zai ci gaba da yi. Kasancewar ko ita kanta Sarah sai ta yi da gaske take bambance su. Daga baya kamar sun gane, idan aka ce Sauban ko Sam'an sai gaba ɗaya su juyo. Khalil ruɗewa yake yi sai ya shiga tambayar Sarah, "Dan Allah wane ne Sam'an? Wane ne Sauban a cikinsu?" Taɓe baki take yi tare da faɗin, "Ka gano da kanka, ai kai babansu ne. Idan a waje aka tambaye ka yaya za ka yi?" Sai Khalil ya ce, "To ai shi ya sa nake son ki bambance min, tunda ke kina gane su, gudun kar in ji kunya wata rana." Idan ya faɗi hakan sai ta nutsu ɗaya bayan ɗaya. Ita kanta tana gane su ne da ɗabi'unsu. Sauban yana da faran-faran kuma yana da dogon fuska. Sam'an kuma bai cika faran-faran ba kuma fuskarsa ba ta kai ta Sauban ɗin tsayi ba, duk da shi ma dogon fuskar gare sa. Babu abin da suka ɗauko na Sarah idan ka cire dimple, amma bayan haka kaf kamannin Khalil suka yo. Wani kalar murtuke fuska Aina'u ta yi ganin yadda Sarah da Khalil suke wasa suna zagaye falon su da 'yan biyun nasu. Wannan shi ne ƙarshen farin cikinki a cikin gidan nan. Ni Aina'u sai na baƙanta miki fiye da yadda kika baƙanta min. Sai na wulaƙanta rayuwarki, sai na saka ki hawayen jini, sai na ruguza zuciyarki, sai na ɓalɓalta rayuwarki da na 'ya'yanki, sai na kashe ki da baƙin ciki, sai na yi kwanciyar aure da mijinki a gaban idanuwanki, sai na zama kishiyarki na kuma ƙasƙantar da ke. Babu aure tsakanina da mijinki, amma na rantse da Ubangijinmu Yesu Almasihu Mai Ceto, sai na yi tarayya da mijinki kuma a cikin gidan nan a gaban uban kowa, kuma duk wanda ya ce zai kawo min shamaki ko shishshigi, sai na kashe shi. Tana gama faɗin haka ta ɗauko wani icce wanda aka ɗaɗɗaure shi kamar 'yar tsana, sannan ta jawo wani tulu daga ƙasan gado mai ɗauke da wani irin baƙin ruwa mai kauri, sannan ta ambaci sunan Khalil sau uku, ta tsindima iccen nan har sai da gwiwar hannunta ya shige ciki, sannan ta fiddo hannun. Wani mugun murmushi ta saki tare da saka ɗayan hannunta ta fizgi gashin kanta, sannan ta tura a cikin ramin idanun wannan iccen da ya koma 'yar tsana, amma ba ma ita ba ce ba. Sannan ta saki saitin zuciyar 'yar tsanar nan har sai da hannunta ya lime, tare da ambatar sunanta sau uku, sannan ta saki 'yar tsanar cikin tulun ya ba da sautin tsumbul. Sai ta mayar da tulun ƙarƙashin gado tare da duƙawa ƙasan gwiwoyinta. Ta leƙa ƙarƙashin gadon ta jawo wasu 'yan tsanar guda biyar, ɗaya bayan ɗayan ta riƙa saka wannan abu mai tsini a ƙahon zuciyarsu, sannan ta jefa cikin tulun nan. Ta miƙe tana jin wani irin matsanancin farin ciki, ganin gaba ɗaya ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi da kuma wani irin duhu. Can kuma bayan mintuna 30 komai ya washe, kuma dama Hill ya ce idan har hakan ta faru bayan kammala aikinta, to hakan na nufin aikinta ya yi. Khalil ya kai hannu zai cafki Sarah da ke ƙoƙarin kama Sam'an, ya ji wani irin abu kamar mashi ya soki zuciyarsa da ƙarfi, wani irin baya ya yi zai faɗi. Sarah ta kai hannu ta riƙo sa, amma duk da haka sai da suka kai ƙasa, saboda gaba ɗaya jikinsa ne ya saki. A ruɗe ta shiga kiran sunansa tana jijjiga sa, har hawaye ya wanke fuskarta. 'Yan biyu kamar sun san abin da ke faruwa sai su ma suka zagaye Khalil ɗin, suna jijjiga cikinsa. Shi kuwa duk yana jin su amma sai ya rasa shin a wane duniya yake. A hankali ya ji zafin zuciyarsa na raguwa, can kuma sai ya soma jin wani baƙon al'amari na shiga zuciyarsa, kuma ya rasa shin farin ciki yake yi ko akasin haka. Zuwa can sai ya miƙe da sauri yana mai riƙe kansa. "Happy, lafiya, mai ke damun ka?" Sarah ta faɗi tana mai kai hannu goshinsa. Twins ma da gwarancinsu suka haɗa baki suka ce, "Happy, lafiya?" Murmushi Khalil ya yi tare da dungure musu kai yana faɗin, "Dan gidanku Daddy ba Happy fa." Murmushi ƙarfin hali Sarah ta yi don gaba ɗaya hankalinta bai jikinta. Duniya ba ta ƙaunar Khalil ya yi ciwo, don bai iya ciwo ba. Kamin ya yi yana jimawa, amma kuma idan ya tashi kamar ba zai yi rai ba haka yake. Tashi ta yi tare da faɗin, "Kaina ne ya ɗan sara min amma na san ina shan magani zai tafi. Bari na je na ɗan huta kamin lokacin sallah ya yi." Gyaɗa masa kai kawai Sarah ta yi jiki duk a sake. Kumatunta ya kama tare da faɗin, "Smile now. Ba mutuwa zan yi ba, muna nan tare, mutuwar ma ba za ta raba mu ba, tare za ta ɗauke mu." Duk da haka yaƙe kawai ta yi. Shi kuma ya hau sama ya bar su nan falo. Jiki a sanyaye Sarah ta wuni. Aikin ma dai kawai yinsa take yi. Shi kuwa Khalil ko da ya koma ɗakinsa bai iya baccin ba. Tunani kawai ya riƙa yi. Can kuma ya sauko don haka nan ya ji yana son zuwa side ɗin Hajiya.
Saukowa ya yi lokacin Sara na ɗayan falon ita da yara. Ba tare da ya neme su ba ya fice, abin da bai taɓa yi ba. Ita kuwa Sara ba ta san da fitarsa ba, ta ɗauka har a wannan lokacin yana sama ɗakinsa. Aina'u kuma tana fitowa daga ɗakinta kai tsaye ɗakin Hajiya ta yi, hannunta riƙe da wani baƙin padlock. Ba tare da knocking ba ta murɗe handle ɗin ƙofar da ƙarfi tare da faɗin, "Hajiya!" a razane, kasancewar ita nata shirin Hill ya ce sai ta firgita tukun zai kama ta. A razane Hajiyar ta juyo. Cikin sauri Aina'u ta ɗaga padlock ɗin tare da datse shi, tana dariyar samun nasara. "Aina'u, kina buƙatar wani abu ne?" Hajiyar ta samu kanta da faɗin haka. Aina'u kuwa domin tabbatarwa sai cewa ta yi, "Buɗe bakinki ki tsaya a haka." Nan take Hajiyar ta yi kamar yadda Aina'un ta ce. Wani irin dariya Aina'un ta saki tare da faɗin, "To rufe bakinki." Tuf Hajiya ta rufe tana mai bin Aina'u da idanu. Zaro mata idanu Aina'u ta yi tare da faɗin, "Bar kallona." Da sauri Hajiya ta sunkuyar da kanta. Ita kuma Aina'un ta maka mata harara tare da faɗin, "Da a ce lokacin da na kira ki a waya domin ki dakatar da ɗanki ga auren yayata, kin dakatar, da yanzu kina zaune cikin lumana babu tashin hankali. Amma tunda ba ki yi hakan ba yanzu aka soma wasan." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin tare da fitowa falo. Daidai lokacin da Khalil ya turo ƙofa ya shigo. Idanu huɗu suka yi da juna. Wani irin ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da sakarwa Aina'u wani irin murmushi, wanda ya kusa sumar da ita. "Aina'u," ya kira sunanta cikin wani irin salo. "Na'am Khalilullahi mijin Saratu." Ajiyar zuciya ya kuma saki, for the second time, sannan ya zauna tare da faɗin, "Zauna mana Aina." Yanda ya gajarta sunanta sai ta ji kamar duk duniya babu wanda ya iya kiran sunan kamar sa. Zama ta yi dab da shi kasancewar a two-seater ya zauna. Fuskantar ta ya yi tare da faɗin, "Oh Aina, kamar ba cikin gidan nan kike ba, ko zuwa wajen 'yar uwarki ba kya yi, balle a haɗu a gaisa." Wani farda idanu ta yi tare da faɗin, "To ai ku ɗin ne love birds, sam ba ku buƙatar irin mu masu hana ruwa gudu kusa da ku. Kullum ka fi son ganin ka na niƙe-niƙen matarka." Kau da maganar ya yi tare da faɗin, "To yanzu dai muna gayyatar ki sashenmu domin taya mu hira." "As you wish, Your Excellency." Dariya Khalil ya yi tare da faɗin, "Sai ka ce wani gwamna, mu dai muna jiran ki. Na miƙa maki katin gayyata, kullum da daddare kike zuwa kina taya mu hira." Faɗin Khalil. "An gama ranka ya daɗe," faɗin Aina'u. Daga nan Aina'u ta riƙa jansa da hira. Sai ga Khalil har da ƙyaƙyatawa kamar yadda Khalil ya buƙata. Da daddare sai ga Aina'u cikin wani irin mahaukacin kwalliyar ɗaukar hankali. Gaba ɗaya suna kan dining suna cin abinci ta murɗe handle ɗin ta shigo. Khalil ne ya fara juyawa fuskarsa ɗauke da murmushi yana mai faɗin, "Ƙaraso nan Aina'u a yi dinner ɗin da ke." Sauban na riƙe a wajensa. Jin muryar Aina'u duk sai ya rikice yana neman guduwa wajen uwarsa. Sam'an da ke wajenta riƙe hannunta ya yi gam jikinsa na rawa. Sara kuwa murmushi ta yi tare da faɗin, "Aina'u kenan. Kamar ba gida ɗaya muke ba, ko kin koma gida ne?" Taɓe baki Aina'un ta yi tare da faɗin, "Ba ki so ganina ba ne kawai." Ta faɗi haka ne tare da jawo kujerar kusa da Khalil ta zauna a kai tare da kallon Khalil ɗin tare da narke fuska. Tana mai faɗin, "To a yi serving ɗina mana ko da kaina zan yi." Cikin sauri Khalil ya miƙe tare da ajiye Sauban. Shi kuwa dama abin da yake jira kenan. Da gudu ya nufi gun mamarsa yana kuka. Ita kuwa Sara wani irin maɗaukakin mamaki ne ya rufe ta. Ganin yadda jikin Khalil yake rawa don kawai zai zuba wa Aina'u da ba su taɓa ga maciji abinci ba. Sai kawai ta zuba idanu tana kallon ikon Allah. "Aina'u, ga kuskus ga jollof rice, wanne za a zuba miki?" Ɗaga idanu sama ta yi tare da faɗin, "Wanda kake ci shi za ka zuba min." Jollof rice ɗin ya zuba mata tare da kaza sannan ya miƙa mata plate ɗin har gabanta tare da faɗin, "Ga shi ƙanwar matata." Wani irin ƙullutun baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Aina'u jin sunan da ya kira ta da shi wai ƙanwar matata. "Na fi gaban haka wallahi," Aina'u ta faɗi cikin zuciya. Amma a zahiri sai ta yi wani irin murmushi tare da kallon yanayin Sara ta gefen idanu. Abin ya yi wa Aina'u daɗi. Ganin confusion a idanun Sara. Spoon ta saka ta ɗebo abincin tare da sakawa a baki. Lumshe idanu ta yi jin wani daɗi da ya mamaye kunnuwanta. Don Sara gwana ce wajen iya girki, duk da ba yi suke yi a gida ba. Aina'u na cin abinci a lokaci guda kuma tana jan Khalil da hira, shi kuma kamar wani wawa ya saki baki sai ɓaɓɓaka dariya yake yi. Sara miƙewa ta yi ta bar wajen zuciyarta na susa, duk da ta san babu aure tsakanin Aina'un da Khalil ɗin, idan dai har ba mutuwa ta yi ba. Sai ta ji wani irin matsanancin kishi da damuwa, yanda Khalil ɗin ya manta tana wajen. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.